Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na bakwai na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin dakarun Sarauniya Bakiya da kuma dakarun Zumunci, sai aka haɗa tsakiya aka yi kwaran-kwaɗan, nan fa aka fara sana'ar mazaje, takubba suka fara jawabi, inda dakarun Zumunci suka riƙa zariya a tsakanin maƙiya suna tura su kiyama babu sassauci. Sarauniya Atine 'yar mama ta kwarma ihu, ta riƙa sanya mashi tana tsire mutum da dokinsa. Wani lotan in ta kai farmaki da garkuwanta sai ta tura mutum 40 lahira. Ta riƙa kai komo tana rabtar rayukan maƙiya tana tura su lahira. Al'amarin ya ƙazanta kuma muninsa ya yi muni, domin cikin ƙanƙanin lokaci gawawwaki suka yawaita, jini ya riƙa malala danƙari wani aiki sai mai shi, domin Gimbiya Ila tamkar shaiɗaniya take, kamar wata aljana haka take kurɗawa gami da gilmawa tsakankanin maƙiya. Duk inda ta kutsa sai ka ga dawakai na durƙushewa, mazaje na faɗuwa. Boka Barnuhu ya riƙa amfani da ƙofofin tsafi yana tarwatsa tarin maƙiya, inda Gimbiya Mihal ta zame ma dakarun Sarauniya Bakiya annobar mutuwa, domin sara da suka take tamkar mahauci ya kada giwa. Nan fa ta ci gaba da farautar rayukan maƙiya take tamkar zaki a dokar daji. Haka abin yake a wajen jaruma Mira, inda sai ka ga tarin mazaje sun taru a kanta sun yanyame ta har ba a ganinta. Amma da ta kwarara ihu ta kai kora hagu da dama, sai dai ka ga mazaje na faɗuwa ƙasa, kawuna na tashi sama. A ɓangaren Sarki Lirwan da Sadauki Amirul Jaishi da Yarima Lukman da Yarima Fawan kuwa abin ba a magana kuma babu kyan kallo, domin sun yi sahu ne kuma suka tunkari maƙiya a tare, suka riƙa sauke ma abokan gaba salo-salo na yaƙi a tare, kuma a lokaci guda suke kai sara da suka. A duk lokacin da suka kai sara sai sun tura maƙiya sama da 1000 lahira, sannan a duk lokacin da suka yi suka sai sun soke mazaje 1000. Al'amarin ya lalace kuma ya ƙazance, kisa dakarun Zumunci ke ma maƙiyansu, kisa irin na ƙare dangi. Yaƙi ya tsananta, lamarin ya girmama, sai faman tura dakarun Sarauniya Bakiya lahira ake yi. Amma saboda tsananin naci da son cika umarni ba su karaya ba, kuma ba su fasa antayowa filin daga ba, inda su kuma dakarun Zumunci suka ci gaba da tura su kiyama. Ai ko da aka ɗau tsawon sa'a 2 cir ana gudanar da kasuwancin mutuwa, sai wuya ta yi wuya, masifa ta yi masifa, bisa tilas dakarun Sarauniya Bakiya suka janye suka koma baya, inda dakarun Zumunci suka jeri sahu ɗaya su 11. Nan fa aka kama kallon kallo tsakanin Sarauniya Bakiya da 'ya'yanta bakwai da kuma dakarun Zumunci. Ganin tarin mazajen da aka kashe mata, sai ta rabka ihu, sannan ta kama sambatu tana cewa, dakarun Zumunci, kai tsinannu, tambaɗaɗɗu, gantalallu, lallai kun cika tsinannu kuma la'anannu, sannan ku sani a bisa irin wannan kisa da kuka yi wa jama'ata, to fa ba zan bar ɗayanku ya rayu ba. Tabbas a wannan guri kuma a wannan lokaci za ku mutu. Sai ta saɓi karanto wasu kalaman surƙulle, tana wandandama, tana hanhama, tana cika tana batsewa, ta riƙa ambatan wasu kalamai cikin sauri, inda cikin daƙiƙa 2 ta ambaci kalmomin tsafi 10,000. A ƙarshe ta kwarara ihu ta daki ƙasa, tabɗijam, tsafi fa gaskiyan mai shi. Kwatsam sai ƙasa ta fara girgiza, tana wani zullo, tana tangal-tangal tamkar za ta kife. Dakarun Zumunci suka ja da baya, kawai sai ƙasa daga darewa tana tsatsagewa tana wani afkawa, sai wasu wabta-wabta ramuka guda 11 suka bayyana masu tsananin zurfi, wani hayaƙi ya riƙa fitowa a wannan ramuka. Dakarun Zumunci suka zuba ma ramukan idanu cikin ta'ajjabi da tsananin mamaki. Sarauniya Za'uma ta ƙyalƙyale dariya tamkar zararriya, a ƙarshe ta ɗaure fuska gami da daka ma dakarun Zumunci tsawa ta ce, kai la'anannu, ba ku jarumai ba, ba ku masu taƙama da ƙarfin damtse gami da iya sarrafa takobi ba, Ta ɗaga murya ta ce, "To ina mai rantsuwa da abin bauta Karaba da Sarauniya Baswana, yau ɗin nan sai tarihinku ya tsaya, burinku sai ya yanke, mutuwarku ta tsaya a gabanku." Ta ƙara ɗaga murya ta ce, "Kai tsinannu, ku shirya tarban mutuwarku yanzun nan." Ta daki ƙasa gami da ambaton wasu sunaye 11 ho-ho, ai sai ga wasu mahaukatan dodanni masu tsananin girma da muni, suna riƙe da wasu miyagun makamai hannu bibbiyu suka fito a cikin ramukan nan suka fuskanci dakarun zumunci, suna wani huci gami da gurnani kamar zakuna. Lokacin da tsirka-tsirkan dodanni su 11 suka tunkari dakarun zumunci ta 11, sai Boka Barnuhu ya yi tsawa ya ce, "Abokai, waɗannan dodanni tsafaffu ne daga shaiɗanun mutane, lallai sai mun zage dantse gami da jajircewa wajen kashe su. Sannan ku sani, kowane dodo makasansa na cikinsa, da za ka yanke shi sau 1000 ko ka sare shi sau 1000, in dai ba ka yi nasarar samun makasansa ba, to fa ba zai mutu ba." Ya yi tsawa ya ce kowa ya ware domin karawa da abokin karawansa. Tuni dakarun zumunci suka tarwatse, kowa ya fuskanci dodo ɗaya, ho-ho, babu tsayawa ko ɓata lokaci, kawai sai suka kacame da yaƙi mai tada hankali, inda suka kai ma juna sara da suka. Tabbas dodannin nan hatsabibai ne, domin a duk lokacin da ka sare su, to tamkar kana ƙara musu ƙarfi ne. Nan fa suka zame wa dakarun zumunci alaƙaƙai, babu wanda ba su mai mugun rauni ba, yaƙi ya yi ƙamari, ƙura ta yi sama. Sarauniya Atine 'yar mama, kura mai ajalin garke, ta tarfa abokin karawanta inda ta addabe shi, ta da kai masa suka a ko'ina a sassan jikinsa. Duk da dodon ya yi mata raunuka masu dama, to fa shi ma ta takura shi, domin ya fahimci tana yunƙurin gano lagonsa ta hanyar kai masa sara da suka ta ko'ina. Ya fusata ya kwarara ihu ya damƙi wuyan Sarauniya Atine ya gabza mata duka ta kife a ƙasa. Dodon ya ɗaga ƙafarsa mai kama da reshen bishiya da niyyar taka ta, shaura ƙiris ta yi wani yunƙuri ta zille tsananin mugun nufi da ƙarfin takun, sai da ƙafarsa ta burma ƙasa danƙari. Kowa ya ji a jikinsa. Kowa ya iya ya huta, domin kafin dodon ya zaro ƙafarsa, tuni Sarauniya Atine ta miƙe gami da soka ma dodon tsinin mashinta a damtse a matse matsinsa ta fasa. Jini ya yi tartsatsi tsananin zafi, dodon ya kwarara ihu kawai sai ya kama tsiyayewa ya motse ya koma kamar busasshiyar itaciya. A ƙarshe ya faɗi ƙasa matacce. Shi kuwa Sadauki Amirul Jaishi tun da ya ga ya soki dodon a kowane ɓangare na jikinsa amma babu nasara, sai ya ja da baya ya ƙura ma dodon idanu, inda ya tariyo gaba ɗaya karawansa da dodon, sai ya fahimci babu abin da dodon yake karewa a duk lokacin da ya kai masa sara ko suka face maƙogwaronsa. Sai Sadauki Amirul Jaishi ya murmushi, sannan ya kwarma ihu ya falfala a guje ya yi kan dodon. Shi ma dodon ya yi kuwwa ya tunkaro shi a fusace, suna haɗuwa Sadauki Amirul Jaishi ya daka tsalle ya soka ma dodon tsinin takobi a maƙogwaro, tsinin takobin ya nutse. Sadauki Amirul Jaishi ya zare takobinsa jini ya ɓarke a dodon jini ya ɓarke, ai dodon bai samu damar ihu ba face ya kama inda aka soke shi sannan ya durƙushe ƙasa. A ƙarshe ya faɗi ƙasa matacce. A daidai wannan lokacin ne Yarima Lurwan, Sarki Lukman da Boka Barnuhu da kuma Gimbiya Ila suka tura dodanninsu lahira, inda ita ma Jaruma Mira ta soke dodonta a ƙahon zuci ya faɗi shirim. Bayan goga baƙin gumurzu gami da baƙin artabu, sai dakarun zumunci suka hallaka dodannin nan gaba ɗaya danƙari. Lamarin ya firgita Sarauniya Bakiya da 'ya'yanta, tuni suka ɓace ɓat. Yarima Lamir Kairuf, Zamir da kuma Kilzan suka dira daga kan bayan Jegare suka ruga da gudu suka nufi dakarun zumunci, inda Sarauniya Atine 'yar mama ta rungume su ɗaya bayan ɗaya, sai da dakarun zumunci suka rungume yaran game da sun tabbatar game da sumbatar su game da sumbatar su. Bayan samun natsuwa sai Boka Barnuhu ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku sani tafiyarmu ta fara nisa, amma kuma muna daɗa tunkarar mutuwa ne, domin a halin yanzu miyagun sarakuna shaiɗanu daga jinsin mutane da aljannu suna haɗa shiri gami da gangami domin ganin sun mallaki sarƙar ajali da ke rataye a wuyan Kairuf." Ya ci gaba da cewa, "Abokan tafiya, lallai ku sani komai wuya komai masifa ba za mu bari wani mutum ko aljan ya mallaki wannan sarƙa ba, domin duk wanda ya mallaki wannan sarƙa, jama'ar aljannu za su yi mai biyayya, shaiɗanu za su yi mai biyayya, sarakunan duniya da hatsabiban bokaye daga jinsin mutane da aljanu za su sallama masa, za su yi masa mubaya'a bisa tilas.
Sannan duk wanda ya mallaki wannan sarƙa to fa sai ya kasance baƙin azzalumi mara tausayi wanda bai da wani sha'awa face gallazawa game da takura ma al'umma. Ya ci gaba da cewa, saboda haka ya zama dole mu kai wannan sarƙa mahallinta, inda nan ne kawai za ta zauna ba tare da wani rai ya cutu ba. Shi ne mu kai ta dutsen Jum da ke cikin wutar Modu a can bangon duniya ta kudu. Ya ci gaba da cewa, tabbas wannan tafiya namu daidai yake da tunkarar mutuwa gaba da gaba, domin za mu ci gaba da tunkarar munanan farmaki daga jinsin aljannu da mutane. To jama'a, ba komai ya sa Sarki Kaushatu kwarara ihu ba face lokacin da ya kalli jama'arsa sai ya ga a cikin kashi 100 cikin kashi 70 sun hallaka sakamakon rugujewar tsibirin Najran, wasu kuma sun rasa rayuwarsu ne a cikin wannan kogi. Sarki Kaushatu ya kama sambatu game da gunaguni irin na shahararrun matsafa, yana wani damdama yana hanhama, kawai sai ya jiyo ƙaran takun dawakai game da haniniyarsu. Baki ɗaya dakarun Sarki Ƙurungu suka waiga domin ganin me ke shirin faruwa, ai sai suka hango wata kafiran ƙura ta yi sama ta yi ribi ta tokare jido ta tunkaro su gadan-gadan. Tuni mazaje suka yi shirin yaƙi, suka ja daga suka kura ma ƙuran idanu suna shauraron ƙarasowanta. Lokacin da ƙuran ta zo dab da rundunar Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, sai ta tsaya cik ta riƙa wani ribi tana toroko a guri ɗaya, inda Sarki Kaushatu ya ci gaba da suburbuɗo kalaman tsatsuba yana hawa gami da sauka. Sannan a hankali ƙuran ta lafa, ta yi ƙasa, ta yaye, komai ya fito fili dankali. Ai sai ga wasu furɗa-furɗan dawakai ne ƙosassu daka-daka, baki ɗayansu baƙaƙe siɗif, babu wani alaman ja ko fari a cikinsu. Ko da silin gashi, adadin yawan dawakan nan adadin yawan jama'ar Sarki Kaushatu. Ko da dakarun Sarki Kaushatu suka ga waɗannan dawakai sai mamaki ya kama su, sannan suka kamu da tsananin son dawakan. Sannan suka kamu da tsananin son dawakan. Sarki Kaushatu ya bushe dariya ce, ya ku jama'ata, lallai ku sani na samar da waɗannan dawakai domin ku ne, domin akwai tafiya mai nisa a gabanmu wanda in dai ba mu yi nasarar kama yaran nan fa, to fa za mu takata su har zuwa za mu raka su kenan har zuwa bangon duniya. Saboda haka ne na samar mana da waɗannan dawakai masu tsananin gudu game da juriya, sannan gwanaye ne a fannin yaƙi, domin su ma suna ba da gudunmawa a cikin karan ɓatta. Kana kashewa ne su ma suna kashewa, sannan ba sa gajiya kuma ba sa sarewa, domin za su iya yin tafiyar shekara guda a cikin kwanaki 30, kuma suna keta wuta komai zafinta, sannan suna ratsa ruwa komai zurfinta, sannan ba sa fargaban hawar sahara. Ya ci gaba da cewa kuma suna tsallake rami komai faɗinsa, suna hawa tsauni da duwatsu. A ƙarshe ya ce, lallai ku sani waɗannan dawakai horarru ne daga duniyar aljannu. Tuni jama'arsa suka ƙagu a ba su daman su haye dawakan nan, tsananin zumuɗi sun mance da raunukan da ke jikinsu da ma abin da Sarki Kaushatu ke so kenan. Sai ya yi tsawa tare da ba da umarnin cewa kowa ya je ya haye dokin da ya yi masa. Tuni kowa ya kame nasa, inda Sarki Kaushatu da Sarkin Yaƙi Kanwar da Sarauniya Za'uma da kuma Sarauniya Dalbiya suka shige gaba suka saki linzamin dawakansu. Dawakan suka fita a guje tamkar fitan kibiya. Jama'ar suka rufa musu baya suka nausa kudancin duniya domin farautan Kairub, Kilzam, Zamir, Yarima Lamir da kuma Jegare. Shi kuwa Sarki Hatsaranu, lokacin da tsibirin Najran ya girgije ya tarwatse, sai ya tsinci kansa a tarin yashin Sahara. Ilahirin yashi ya rufe mishi sassan jikinsa. Da ƙyar ya motsa ya ture yashi ya fito ya yi wani girgiza, ƙura ya tashi, ya tuna masifan da suka yi da Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana a bisa tsibirin Najran. Sai kuma ya tuno da jama'arsa, shin suna raye ko sun hallaka? Ya kama waige-waige. To a sannan ne ya fara ganin gawawwakinsu tsili-tsili, inda ya riƙa ganin su bila adadin, yashin Sahara ya rufe su. Tabbas jama'arsa sun hallaka, da alamun babu mutum ɗaya wanda ya tsira da ransa. Hankalin Sarki Hatsaranu ya tashi, zuciyarsa ta ɗugunzuma, jikinsa ya kama tsuma, sai ya ta karkare kurara ihu game da durƙushewa bisa gwiwowinsa. To a sannan ne ya hango tahowar wasu dakaru su uku, biyu maza ɗaya mace. Tabbas ya gane su, manyan dakarunsa ne amintattu kuma jarumai ne, sadaukai ne na gaskiya, sannan gwanaye ne a fannin tsafi, ga tsananin taurin kai gami da jabberanci.
Su ne Nauwan, Sauwan da kuma Sarbila. Ai ko da Sarki Haɗarani ya hango su, sai ya kama tsananin murna, inda ya kama murmushi, a ƙarshe ya ƙyalƙyale da dariya ya miƙe, su kuma suka rugo a guje suna ihun murna, suka rungume shi suna murna da farin ciki gami da yi wa juna barka. Sai da suka ɗauki tsawon daƙiƙa 60 a nan a manne da juna, sannan suka rabu da juna. Sarki Haɗarani ya dubi yaransa ya ce, "Barkanku mazajen fama, ina mana barka da samun tsira. Haƙiƙa ni Sarki Kaushatu na san mun rasa jama'anmu, to duk da haka shi ya fi ni, domin a halin yanzu ina da rundunar mazaje da aljanu game da shaiɗanu sun kai 40,000, amma ni ku kaɗai kuka rage mini." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na 7 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar.